Amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin tsiya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla. Wallahi Ilu, kada kai sanya a shaka basilla. Wallahi na ganta da kayan tallan nonanta a cikin motar wannan dan birnin.
Yanzu tana ina, suna ina?
Suna can ƙofar gidansu, zo mu je da kai ka gane idan ka.
Saka yarinyar nan na baka ita halak malak, domin mu anan ba wani amfani da za ta yi mana, ka tafi da ita birni.
To wai idan ta je birnin aiki za a samo mata ko shi aurenta zai yi?
To waye sani ma?
Ki tuna duk abin da kika yi na alheri ne fa, za fa ki gani a ƙwarya cin tuwonki.
Ai wannan da ita da uwarta aikashin tsiya ne da su.
Shikenan. Na fuskanci inda kika dosa.
Zulai ce ta aiko mu da sako wajenka.
Dakata, bana buƙatar ku riƙe saƙonku, bana buƙatar komai da gare ta. In je daga Zulaihat ne, bana buƙatar wani saƙo. Abinda ku banni kawai da damuwa ma da take damuna, ku ƙyale ni.
Haba Ilu, ɗan aike fa baya laifi. Ya kamata ka tsaya ka ji abin da ta turo mu da shi kafin ka yanke mata hukunci.
Yanke hukunci na yaushe kuma? Yanzu ko a tunaninku Zulaihat ta yi min adalci kenan? Ta ɗauki kafa ta tafi ta banni bayan dakon soyayyarta da na daɗe ina yi a zuciyata. Ta yaya zan ji daɗi?
Haba Ilo, bai kamata ka faɗi haka ba.
Wato na fahimta, kuna goyon bayan ta ba? Ai mace ce yar uwarku. Yanzu ku a tunaninku abinda Zulaihat ta yi min adalci? Saboda wato yanzu ta samu ɗan birni wanda ya fi ni, dan haka ta tafi birni ta bar ni. Ta ya kuke tunanin Zulaihat za ta je birni ta dawo kuma ta dawo gare ni?
Ilo, ba haka bane, har Zulaiha ta tafi, ta tafi da tunaninka cikin zuciyarta. Da ka saya ka saurari saƙon da ta aiko mu da shi, da ba za ka furta irin wa'annan kalmomin ba.
Kin ga bana son, bana buƙatar wani jin sako, bana buƙata, bana buƙata, ku tafi ku bani guri, ku tafi ku bani guri, bana buƙata, ku ƙyale ni da abin da yake damuna, ku rabu da ni. Abin da yake damuna kawai ma ya ishe ni.
Amma Ilo.
Ke kin ga dakata, ki bari daga baya idan ya huce ma zo mu faɗa masa.
Sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Yanzu Jummai haƙƙi yake da wannan yarinya har ta kai haka. To ni ma fa kin sa ina zargin kaina akan renan da aka bani na riƙon marene Allah, akan abubuwan nan da kike yi mata. Da a ɓoye kike yi, amma yanzu ne ma ake fito a zahiri. Ki duba fa ki ga irin ɗaukakar da Allah ya ba yarinyar nan, amma ke kwata-kwata kin nuna ƙiyayyaki akan abun a fili ba a ɓoye ba. Haba Jummai, me haka?
Wallahi malam, abin da kake min ya ishe ni a cikin gidan nan. Ashe wallahi na fahimta. Na fahimta duk iskancin da yarinyar da take min a cikin gidan nan. Wallahi malam, kai kake sa ta. Da daurin gindinka take min wannan iskancin. Duk abin da take min rashin mutunci kala kala. Saboda ni ta gani ba uwarta bace ba. Ka nuna mata ni ba ni na haife ta ba, ni ba uwarta bace ba. Shi ya sanya duk wani wulakanci take min a cikin gidan nan.
Me zafi haka? Wace irin biyayya kike so yarinyar nan ta yi? Wace irin biyayya uwa take buƙata yarta ta yi mata wanda yarinyar nan ba ta yi miki ba a baya, Har kawo yanzu. Sannan kuma laifin rashin haihuwa da ke ɗora mata, ki fa gane ba laifinta ba ne. Ita haihuwa daga Ubangiji ne, rashin ta ma daga Ubangiji ne. Da Allah ya yi iko ya ga dama, da yanzu kin haifi yarinya tamkar ita, kamar ita, ko kuma yaro kamar ita. Haba Jummai.
Eh, haka zaka faɗa ai. Haka zaka faɗa. Kuma abin da zaka gaya min kenan, har ma da gori ma abin da zaka gaya min. Har ma gori zaka yi min wato saboda ni Allah bai bada haihuwa ba.
Gyara kayanka ne fa wanda bai zama sauke mu raba ba. Ni ban ce miki ba.
Saboda
Jummai. Jummai. Haba Jummai, Jummai. Zo mana Jummai. Ikon Allah. Bari in ƙarasa miki daka.
Akwai wani ɓoyayyen sirri da ya daɗe a zuciyata. Na daɗe ina da kwansa, nake ganin yanzu lokaci yayi da zan amayar da shi. Shi yasa na ce to bari na gaya miki, mu ga ta ya za mu ɓullo wannan al'amarin.
Wani abu ne haka duk ya sauya kamanninki a lokaci guda?
Ke kin san da cewa na daɗe ina son Ilo. Amma saboda na yanda na ga hankalinsa ya karkata akan Zulaihat, yasa na haƙura. Kuma ke da kanki kin san da cewar irin halin matsin da Zulaihat take fuskanta a cikinsu shine dalilin da yasa na haƙura domin ita ma ta ji daɗin rayuwarta. Tunda yanzu dai kin ga Zulaihat ta tafi birni, shi kuma da kansa Iliya ce babu ruwansa da ita. Kin ga yanzu nake ganin dama ce ta zo min da zan bayyanar mai da soyayyata tun kafin wasu 'yan matan su fara kai wa Ilu farmaki.
Kar ki damu ƙawata, ke ma kin san duk faɗin garin nan Ilo ba shi da abokin da ya wuce Jibo. Zan yi amfani da shi wajen isar da saƙon. Kuma insha Allahu wannan karon zaki sauke soyayyan da kika daɗe kina da kunta.
Yanzu Jauro, kina da yaƙinin cewar Ilu zai karɓi soyayyata?
In Allah ya yarda zai karɓa. Domin shi ma na san yanzu mafita yake nema.
Kana ina? Gani na tsaya, eh. Ba ka ce ka da gida ba, da ganin na layin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai barka dai.
Barka da.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
An zo lafiya?
Mun gode Allah.
Laura dai ga kayan da aka.
Nan kala nawa ne?
Hijabi ne guda biyu da riga guda ɗaya ranka.
To amma ya kuma ni da nace ai da yawa kuma zan kamun kai haka.
Ranka dai uzuri za a yi mana. Wallahi abubuwan ne da yawa ranka dai. Dan ogan ma kunyar ka ce ta sa ma ya sa ma ba zai iya zuwa ya tankare ka da kansa ba. A yi mana haƙuri a bamu lokaci, in Allah ya yarda yau da yamman nan ko zuwa gobe da safen Allah ya yarda za a samu sauran.
To ana da yaƙinin wannan za su yi mata fito?
Na wuni.
Ina gajiya.
Ga kayanki.
To, yadda dai a waya aka bamu, amma in Allah ya yarda ina da yaƙinin za su yi insha Allah. Za su yi in Allah ya yarda. Kuma in ma ba su yi ba, tunda da yamma ko gobe da safe za a wannan sai ka gaya mun sai a dado sai a gyara.
Na ce ta fito ne saboda ka ganta, ko da an samu matsala a waɗannan to sai ya zamanto a na bayan ka gaya masa da Allah duka ragowar a yi mata yadda za su yi mata daidai.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Shiga ciki to ba damuwa. Ka gaishe shi.
To zai jin Allah ya yarda ranka dai. Zai jin Allah.
Sannu. Sannu. Na gajiya.
Na wuni.
Lafiya lau.
In same ku lafiya.
Na gajiya 'yan mata. To fa, waya aka yi ne tun da ka tafi shiru, na neme ka a waya, na neme ka a waya, na kasa samun.
Eh, da yake ina ga akwai hanyar da na bi ne ba network, shi sa da kike ta kira na a waya baki same ni ba.
Hankali na ya ki kwanciya da na ji ƙarar mota, bigirin in leƙo sai in ga ba kai ba ne. Kuma yanzu na leƙuwa ban ji ƙarar mota ba kuma sai na ganka. A ina ka bar motar ne?
Eh, na bar motar a waje ne saboda ina sauri, shi sa na ce bar kawai na fara shigowa, in ya so daga bisani sai na fita.
Ikon Allah, ita kuma wannan a ina ka samu ta?
Wannan yarinya sunanta Zulaiha. Na tafi kayan mu da suka zo, to da yake a store ɗinmu na bayan gari aka ajiye su. To na tafi laluban kayan, na gama komai na dawo sai mota ta yi zafi. To na ɗan tsaya haka motar ta huce, na ɗan ƙara ruwa a radiator. To kawai sai ita sai ga ta kamun tallan nono. To Allah cikin hikimarsa a ɗan maganganun da muka yi da ita lokacin cinikin sai na fahimci cewa tana da damuwa kuma tana da buƙatar agaji. So hakan ya sanya sai na bi ta na shiga gida inda take kenan. Da na shiga ƙauyen, ƙauyen da mahaifinmu yake zuwa ne, inda amininsa Malam Maude yake marigayi. Saboda haka yanzu dai wannan marainiya ce, ba uwa ba uba. To don haka sai nake ganin akwai buƙatar a kawo ta nan ta ɗanɗani 'yanci, ita ma dai ta ɗan samu abin da ya kamata ta samu. Hakan ne ya sanya na tau da ita.
Allah sarki, Allah sarki. Sannu yarinya. To kuma dai menene wannan ya tabbatar da cewa lalle ka riƙe amanar su irin ta mahaifinka, saboda Alhaji a rayuwarsa haka yake, mutum ne karimi, duk inda kyautatawa take yana nan wajen, wato tsakanin abokanan mu'amalarsa da wani wanda duk yake da buƙatar tallafi yana ƙoƙarin ya ga ya taimake shi. Wannan abin mai kyau ne, Allah ya ma albarka.
Allah ya ji kan baba.
Kuma Ubangiji Allah ya sa ƙarshen wahalar ta kenan, domin haka rayuwa take ta maraice, matsalar rayuwa irin tamu ma ta karkara akwai matsala. Hakan da kai yayi kyau, Allah ya taya mu riƙo.
Ni zan koma ofis ɗin in ya so duka abin da yake akwai gata nan dai tunda na kawo ta.
To shikenan, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Ai wannan daidai kenan wallahi, dama haka ake so ka ɗau caji ka ji ɗaf Alhaji.
Hanya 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 hanya.
Eh maza yani.
Yani.
Ake cikin wallahi.
Ba da ya kun gama burarewa ba. To mi kwalla ne ni ma dan eh.
Allah ko. Haka jangwala gidan. Ai ka ɗau caji yana da daɗi. Sai ka ji ka neat.
Baba, wani ya magana tafiya taka ne?
Mu tafiya tana nan, ai dole mu bar garin nan. Dole mu je mu sake mu ɗaye kowa ya ji daɗi Alhaji.
Ɗanka na kawo ta fa. Gana masu ya dawo fa.
Kai. Wani boss kenan?
A to, kana da wani boss ne da ya wuce yayanka? Alhaji Ali?
Kai wani da Allah, gayan da baya gari, duk da ma dai ɗan renin hankali ne, in zai tafi ni a matsayina na ɗan uwansa baya sanar da ni. Kawai sai dai in waye garin ga ya feci, haka zalika in zai dawo ma sai dai kawai in ga mutum ya dawo.
To kai baba ina gan shi, kuma ka san shi ne ma? Ka ji ka da Allah. Mutumin da yake fitacce babu wanda bai san shi ba a cikin garin nan.
Wai kai ba da gaske kake ne?
Na taɓa zuwa ma da maganar wasa ne? Ido da ido na gansa da shi da wasu gayu a bakin kamfanin ku suna magana.
Kai, oh my God, oh my God. Wannan zai rusa mana lissafi wallahi. Saboda ka san shi fa wannan fa ɗan sa ido ne. Duk abin da nake so ɗan sa ido ne yana bin kwakwafi. Ni kuma ni ba ƙaramin yaro ba, na san hankalin kaina da hankalina. Aka dinga bi na wallahi yana shiga mun hanci da kuɗin jini gaskiya in taka min birki wallahi. Haba. Haba.
To kaga baba, kawai ka fato shi mana.
Kuma haka ne ba.
Kai virus baka da hankali.
Kana magana ya fato shi, to in ya fato shi ta yaya za mu ɗan rinka samun kuɗin da muke hawa network ɗin nan? Sitirar da muke saka kai, anya ka kanka kai da Allah wari da Allah. Wannan fa san ba fa magana bace. Kaga Zaidu, da Allah wannan magana da yake ma kadda ka ma biye ta. Kawai ka rabu da shi. Ai ba wannan maganar.
Yanzu ku me kuke gani, me abin yi?
Zaidu, abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Mu dai fatan mu Allah ya sa mu kai gaci.
Ni kun san ma me tunani na? Kwakwalwata tana kawo ta, kun sani ko? Wallahi ni tunanin da nake kawai so nake yanzu in tada tarzoma, tada bala'i, a raba mana gado, a bani kaso na, mu zo mu ebi mata alaji. Mu ji daɗi, kowa ya shana, ko ya kuka gani?
Kuma fa kaga haka ne fa.
Kun ga shi kenan, hankali kwance. Tunda kowa ana mishi kallon mutumin kirki, ni kuma ana gani na shashasha, ɗan tasha, wai ina shashaye. Kaji wai cajin da muke wai shine wai shashaye wai. Kai, wallahi haka za a yi.
Baba, kawai ka share shi. Mu tattara kawai mu bar garin nan. Kaga shi kenan kai ma ka samu relief. Ko ba kawai ka gani.
Amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Matsala ɗaya ce, kun ga mafiyar mu? Wallahi tana ganin bana nan a gidan na hankalinta tashi yake. Ni kuma duk abin da nake dole na mata biyayya, bana son matsala a rayuwa, ko ba haka ba? Abin da zan yi yanzu ni warewa zan koma gida, in so kuma haɗu da ku. Virus, ba ni leta nan, ina tafe ina zuƙan abata. Kun ga wayannan daga ku sai su abokan hira ta kenan. An tafi ina busa ƴar abata. To ku kuna nan kenan.
Normal ne.
Okay. Ni na ware sai mun ja mai kenan ko?
Ba da abu. Dan Alex. Yana ba da guda ba.
Assalamu alaikum. Ci abincin ki mana. Yaya daga ji na zaki dakata? Saki jikinki, nan gidanku ne. Yawwa. Yawwa. Yi a hankali. Ah, ci gaba da cin abincinki. Idan kuma ba kya son gano maki ne in tashi in koma ciki.
Ina tsaye zaman ki kawai.
Yawwa, kina ji ko? Ki saki jikinki, nan kamar gidanku ne. Saboda lokacin da Alhaji yana raye yana yawan bani labarin mahaifinki cewa tare suka taso a ƙauye tun suna yara, tare suka ci gaba da tafiyar da al'amuransu na rayuwa har lokacin da Allah ya sa shi Alhaji ya bar ƙauye, Allah ya dawo da shi birni, shi kuma mahaifinki ci gaba da zamansa a ƙauye. Fatanmu dai Allah ya ji kansu ya rahama musu.
Amin Hajiya.
Ya magana karatu? Da fatan dai ana karatu, domin na san lokacin da Alhaji yake nan duk galibin 'yan ƙauyen nan suna yin makaranta, saboda makarantar ma shi Alhajin shi ya gina ta.
Haka ne Hajiya. Na yi karatu tun daga firamare har zuwa sakandare. Sai dai ban samu na ƙarasa ajin ƙarshe a sakandare ba. Tun da mahaifina ya rasu komai na rayuwa na ya canja.
Allah sarki. To ai dama shi maraici haka yake. Amma ba komai. Shi yayin naki tun da ya ɗauko ki ya kawo ki nan, ba mamaki yana son ya sa ki ci gaba da karatu ne, dalilin haka ya dawo da ke birni.
Sai dai Hajiya ba mu yi magana makaranta da shi ba. Kun ga kuwa ba zai tunanin ina buƙatar ci gaba da karatun ba. In dai kawai ya ce mu taho ne, ni kaina ban san me zan yi ba.
Ba komai, ke dai ki gama cin abincin. Idan ya zo ya zauna za mu ci gaba da tattauna al'amuran da shi, kin ji ko? Kuma kina ji na? Ka ki ƙara kirana da Hajiya, ki riƙa kirana da Umma kamar yadda kowa yake kirana a gidan nan, don ke ma kin zama 'yata ko?
To Hajiya.
Ha? Kika kuma faɗe?
Ina haƙuri Umma.
To shi kenan, Allah dai ya tabbata mana da alkhairi.
Hai. Rayuwa kenan.
Domin samun ƙwarin gwiwan koyon kyawawan halaye daga gare ka. Ka cire waswasi a ranka. Duk abin da ka ga na yi daga gare ka na koya.
Wato duk abin da kake kana tunanin ban sani ba? Ido kawai na zuba maka. Nake danna zuciyata saboda kaka je ka jefa min hawan jini.
Wani kawai ni ne kawai sarkin laifi a gidan nan shikenan. Abin da ne da ma wanda ban yi ba gaba ɗaya kawai sai a ɗauka a azamu.
Kada ka kuskura ka ce za ka yi mata abin da za ka zuba mana da kima da mutuncin gidan nan. Ka ji na gaya maka.